Isti'izan, ka nemi izini, a nemi yardarta, a nemi permission ɗinta, a nemi amincewarta. Sai ce wa iznuha, tunda an san 'yan matan da akwai kunya, kafin kunya ta ranta da gudu ta san da dare mata, akwai kunya. So da aka sai ya ce to kunyarta alamar yadda ta ta shiru. Babanta ya kira ta, to wannan da ya zo ɗin nan ya kina so ko ya miki ko kun daidaita? Sai ta sunkuyi da kai ta shiru. To babanta ya gane me take nufi. Na yanzu ko ta sai a baba ina magana kan ma a soma, ai kan ma a soma baba. Kace to shikenan. Ko eh baba gaskiya ba matsala, wannan kan yayi da alama dai za a daidaita. To kaga sai ka ce to shikenan. Kaga akalla dai musulunci ya bata yancin zaɓen miji ko yancin amincewa da miji. Wato miji zai iya fitowa daga ɓangaren ta, ita ta amince da shi, saura amincewar uba. Ko ya fito daga uba, shi kuma uba ya nemi amincewarta. Kun ga kenan mutum biyu in musu amincewa babu aure, da wali da ita matar. Da yawa yanzu sai ku ga an yi aure ɗaya bai yadda ba, ki kawo wanda baya so ko ya kawo wanda ba kya so. Abin da yasa aka ce babanki shi ma yana so, ke ma kina so, saboda ai shi amana Allah ya bashi, kuma zai ɗauki amanan nan ya ba wani. Kin ga ba zai ba kowa ba, dan wani ke baki da gogewa, biki san rayuwa ba. Wani zai iya zuwa ya je ya ɗauki wani application a waya ya dinga tura miki message iri-iri, ya rikita miki tunani da ƙwaƙwalwa, ya gaya miki maganganun da duk ƙarya ne, ya shirya miki fim, ya yi miki drama don ki faɗo tarkonsa. Ke sai ki ɗauka cewa haba baba, haffa kuka yaran nan, kukan mai kukan fim ne. In sa a fim ana kuka, a fim ana dariya, a fim ana tsufa, komai. Kai duk duniya ba abin da ya fi shirin fim ƙarya. Sai kaga abin da ake kira ɗin nan behind screen. Sai kaga behind screen. Duk fim ɗin da kaga ana ta tashi, ana tsalle, ana zama kaza, ana zama kaza, wato kaga yadda ake shirya shi ba za ka ƙara kallon sa ba. Kaga behind screen. Muna abin za ga mutane ke sa korayen kaya suna ɗaga abin suna saukewa nan, kai kuma ƙarshe sai a yanyanke wani nuna maka tashi yake, kuma ƙarya yake, ba tashi ba. Duk ƙarya ce kaf. Za a iya fito da mutum a tsoho, tsohon ba na gaskiya ba ne. Za a iya fito da shi a mata aure, mata auren mata gaskiya ba ce. Za a iya fito da ke a masifaffiya ko a karuwa ko a mutuniyar kirki, a zahiri ko ba haka kike ba, ko a zahiri ke mutuniyar kirki ce, sai darakta ya ce ki fito a mara kirki, ko ke ba mutuniyar kirki. Kai har ma musulmi an mai da shi kafiri a fim, kafiri an mai da shi musulmi. Yanzu wanda aka ce ya kashe Hamza a fim ɗin Risala The Message, ai musulmi ne, amma aka fito da shi a wahashi. Amma wanda ya fito Abu Jahil musulmi ne. Haka nan wanda ya fito a Umar Muktar, Anthony Quinn, bature ne kafiri dan Amurka dan Hollywood, amma aka ce ya zo ya buga role ɗin Hamza. A rasa duk musulmin duniya wanda zai buga role ɗin Hamza, sai an je Hollywood an ɗauko. Irin waɗannan abubuwa kun ga duk ƙarya ne. Kaga Hamza amma ba ma musulmi ba ne ma asali. Waɗannan abubuwan sai wani ya shirya miki fim ya ɗauki hankalinki, ki zo ki ta rigima da babanki. Za ta bugo min waya, akara makalla, babana ya ki amincewa. Na ce da me? Da mijin da na kawo. Na ce yana da gaskiya, amma mai da dalili ya faɗa? Ko ya ce bai san shi ba, bai san asalinsa ba, kuma ba shi da hali. Na ce to ya za a ba mara hali ku aure? Ai akalla dai a ce ba sai mai kuɗi ba, amma dole a ba mai sana'a, mai aikin yi, tunda ai auren gaba ɗaya hali ne, ciyarwa, shayarwa, tufatawa, to wa zai masa? Kuma aure da an yi harka kuɗin ƙaruwa take yi, haihuwa ta zo, rashin lafiya ta zo, kuɗin haya in haya ake a zo, kuɗin wuta, kuɗin ruwa ya ta zuwa. Don ba a shirya ba, ya za a yi da waɗannan? In kin kawo sai babanki ya yarda, in ya kawo sai kin yarda. Wannan shine ka'ida, ya zama shi ya yarda, ke ma kin yarda. Amma ɗaya bai yarda ba, kada a yi. Kamar ke kina so shi baya so, ko shi yana so ke ba kya so, to kada a yi. Bisa aka ce mafi kyan aure wanda aka samu yardan mutum shida: babanki da babansa, babanki da babarsa, da ke da shi. Ga ba matsala.
Uwarsa ba za ta tada ƙayar baya ba, babanki ba za ta tada ƙayar baya ba, babanki ba zai tada ƙayar baya ba, babansa ba zai tada ƙayar baya ba, ke ba za ki tada ƙayar baya ba, shi ba zai fita ba, dan kowa an nemi yardarsa shidan nan. Dan wani auren sai ga ku kuna son juna, amma babarsa ba ta so, ko babarki ba ta so, ko babanki baya so, ko babansa baya so. To rashin son baban nan nasa, tunda an tayi shari'a sai an neme shi, ta ce ana gaya muku ka ayi. Ko ta uwa in ba ta so, kullum sai ta zo ta zuga yar. Ko idan babarsa ba ta so, ta zugo shi, dama na gaya maka yarinyar nan ba ta kirki ba ce, ka je ka ɗauko, to yanzu ka zaɓa ko ni ko ita. Ka ji baba ta za ta ce maka wai ka zaɓa ko ita, ta san fa ba daidai ba yadda za ka yi ka zaɓi matarka ga babarka, amma dan ta attacking ɗinka ita ce maka ka zaɓa ko ni ko ita. Ta ce na zaɓe ki baba, to ko rabu da ita, saboda ba ta so aka yi. Shi yasa a musulunci ya ce ai aure amma ba na rashin soyayya ba. Hudu kenan ko? Na biyar, bayar da sadaki. Bayar da sadaki asali mace ake ba komai yawansa, amma na fahimci da yawa waliyai su suke sa a jihunsu ko su yi wa mace kayan ɗaki da shi. Kuma ba daidai ba ne awa mace kayan ɗaki da kuɗinta. Kai baba in za ka yi tafaddal, ka yi tafaddal, ka yi a cikin kuɗinka don ka kyautata yarka ta je gida da kayanka, wannan babu laifi. Amma ka ɗauki kuɗin da aka bata na sadaki kai mata kayan ɗaki, wannan ba daidai ba ne. Ita za a danƙa ma kuɗinta. Sadakin nan sawa'un biliyan 1 ne, dan ba shi da iyaka a sama, miliyan 500 ne, miliyan 1000 ne, 100,000 ne, 50,000 ne, duk yadda Allah ya hore wa miji ya kawo a karɓa a bata abinta. Wa atun nisa'a saduqatihinna nihla nihla, ba su sadakin su wajibi. Da ku ba a yi, musulunci ya fito da abin karara. Wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khuzunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Allah ya hana a karɓe wa mata kuɗin su.